بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, me ya gaskiya cewa wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a za a yafe masa zunubansa na sati guda?
To ne na san karatun Suratul Kahfi sunna ne ranar Juma'a, amma abin da aka yi dabtin manzon Allah ya bayani dangane da wannan sauƙaƙa azabar kabari ne, amma cewa za a yafe masa zunubansa na sati guda kamar ba na iya tuna cewa haka falalar abin take, amma dai karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a ya tabbata a sunna, amma me yake biyo baya wannan ba zan iya tuna ba, ba wannan zai tunatar da mu. Wato kamar dan yana cewa daga cikin abin da manzon Allah ya bayani tana haskakawa bawa siradi, duhun da yake da shi da kuma kaifin da yake da shi da kankantar da yake da shi, wato yana haskakawa. Wannan shine, ba zan iya tuna dai ga dan uwa ya tunatar da mu ɗaya daga cikin abubuwan.
Mai tambaya na gaba na cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya yi sallah a cikin ɗakin da akwai enlargement na hoto?
Wanda ya sallah a ɗaki wannan akwai hoto, sallarsa ta yi, sai dai wala Allah kuma in ya shagaltu da kallon hoton ya tauye masa lada saboda shagaltuwa da wani abu, kamar yadda manzon Allah ya yi ishara akan wannan. Wata rana Abu Jaham ya bashi kyautar riga, amma akwai zane-zane haka roɗi-roɗi. Bayan ya gama sallah ya tuba zanin ya ce a maida wa Abu Jaham, ya bashi ambajaniya wace ba ta da zane-zane, fa inna alhatni an salati, ta shagaltar da ni dangane da sallah ta ina kallon roɗi-roɗin. Da haka yin sallah da hoto a ɗaki sallah ta yi, sai da kuma in an shagaltu da kallonsa, wannan shine, amma baya nuna cewa sallah ba ta yi ba. Wannan kuma bai halatta sa hoton a ɗaki ba. Kafa hoto a ɗaki haramun ne, kuma mala'ikun rahama ba sa shiga gida ko ɗakin da akwai hoto, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani da bakinsa kuma yayi a aikace. Haka baya halatta mumini ya kafa hoto na mutum ko na dabba ko na wani abu mai rai ya kafa a ɗakinsa, wanda yana iya sabbaba yankewar shigowar mala'ikun rahama, kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana suka yi alkawari da mala'ika Jibrilu zai zo, alkawari shiru shiru shiru, kuma ko kun san manzannin Ubangiji mu ba sa saba alkawari, ina fata an gane. Hankalin manzan Allah ya tashi, sai ya ce da mata a yi kwalema a gidan. Ana bincike, wannan ta bincika, sai can Ummi na Aisha ta binciko, ashe kwaikwayon kare ya shiga ƙarƙashin gadonta. Aka fito da shi, ba a sani ba, aka kore shi. Kamar kiftawar ido sai ga mala'ika Jibrilu. Sai manzan Allah yake gaya masa cewa ne ta jira, ne ta jira. Ya ce ai ka san mu ba ma shiga duk gidan da akwai hoto ko akwai kare, ba ma shiga ciki. To ku duba da hotuna suka zama a yau kuma suka zama abin ado. Allah ya sa mu gyara. To amma kuma ban ce ka je ka tadda mata ka kwallaye da aka sa da fante ka ce a kwashe ba. A ƙasar za ka saya mata yanzu da dabara, ka ce yau ɗazu mun je mun yi karatu, ga wani kaset da na ji.
To in ta gamsu shikenan, ita ce to mai gida ya kamata a sai da wannan a canzo min wani. Amma ba wa'azi ran da ka ji kuma ka ce yayi aiki ba. Gaskiya nan baka bi usulubin hanyar da manzon Allah ya ba. A dan uwa yayi wata tambaya mai muhimmanci cewa hotuna ɗin nan ya za a yi da Saudiya. To kamar yadda muka sani, da'iman wa abadan ahli sunna suke kai, ba sa koyi da wani malami akan kansa ko kuma wata ƙasa akan kanta, balantana shugabanni. Hujja dai shine mai manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa da dama malamai sun yi raddi ga mazhaban mu ta Malikiya da suka sanya daga cikin usul ɗinsu amalu ahlil Madina, tare da sun yi da kyakkyawan niyya. Su aikin mutanen Madina hujja ne a mazhabar Malikiya, asali ne da ake gina hukunci. Saboda me suka ce a nan manzon Allah da sahabbai suka rayu? Amma sai ga malamai daga baya sun wa mazhabar ca akan wannan, ba yadda za a yi aikin mutanen Madina ya zama hujja ko da lokacin sahabbai ne bayan manzon Allah, sai an tabbatar ya dace da aikin manzon Allah. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba na cewa, don Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Akwai wata ruwaya, shin wai ta inganta, cewa wa darajatul rafi'a?
A ƙarin wa darajatul rafi'a, wannan riwaya bata tabbata ba, bata inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da cewa wani yana sauraron gidajen rediyo ko talabijin na Larabawa, ma'aikatan talabijin ko na rediyo suna ƙarawa. Sannan innaka la tukhliful mi'ad, shi ma wannan bai tabbata ba. Wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adtahu, iyanan, amma innaka la tukhliful mi'ad, shi ma wannan bai tabbata ba.
Mai tambaya na gaba na cewa, malam, da Allah ina neman ƙarin bayani dangane da salatin da Allah ke yi wa mutane. Ko shin akwai lafazin da Allah yake yi, ko kuma ya magana take?
To wannan idan ka koma Abul Aliya, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna magabata, ya fayi bayani akan salatin da Allah yake wa manzan Allah, shine yabo da ƙara darajar manzan Allah da kuma yabansa a wajen mala'iku, shine salatin. Kamar yadda salatin Allah wato da yake wa wato ma'ana bayinsa shine wato ma'ana yi musu rahama da kankare kurakuransu da kuma yabansu a wajen bayinsa wato mala'iku. Wannan shine, amma ba wani lafazi ne Allah yake salati kamar irin wanda muke ba. A Allah ya huce wannan. Wani ce Allahumma salli, a wannan ai ibada ce, Allah baya ibada. Ina fata an gane. Daga darajar manzon Allah da kuma yabansa da sauransu, wannan shine. Sai ka koma Imam Bukhari ya kawo salatin Allah da yake wa manzon Allah da kuma salatin da Allah yake wa bayinsa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.